Karɓi salatinsa ba ballantana addu'arsa, za a sa mata hijabi tsakaninta da sama. Akwai kuma ruwayar da take cewa duk wanda ya salati bai sa alaye ba, to ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ita kuma aljanna ana jiyo ƙamshinta tafiyar shekara 500 kafin a je wurinta. To amma wanda ya yi salati, duk da salati ya yi, amma an bai sa alaye ba, to ko ƙanshin aljanna ba zai jiyo ba. To Allah mu buɗe bakunan mu mu ƙwalla cikakken salati ga annabi da alayensa. To mukan yi wannan bayanin ne, bari ma mukan yi ma nazarin ita ayan nan ma ta salati. Idan ka kalle ta, ka kalli ayar da ta biyo ta, to kuma ta ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu ulaika yal'anuhumullahu wa a'adda lahum azaban muhina. Kaga waɗanda suke cutar da manzan Allah, suke cutar da Allah da manzan Allah, to irin waɗannan mutanen fa su ne Allah ya tsine musu albarka, kuma ya tanadar musu azabar wulakanci. To in ka kalli siyakin ayoyin, to ya yi kama da cewa waɗanda a nan suke cutar da Allah da manzan Allah su ne waɗanda ko dai ba su yarda su yi wa annabi salati ba, ko kuma sun yarda su yi wa annabi salati amma ban da alaye. To su ne Allah ya kiyashe mu. To har ila yau kuma muna tsananta magana sosai dangane da haɗin kai, saboda haɗin kan nan ibada ce daga cikin ibadun musulunci. Ayoyin da suka yi maganar sallah, suka yi maganar azumi, suka yi maganar zakka, suka yi maganar hajji, suka yi maganar sauran abubuwan da suke na wajibai, to irinsu ne dai suka yi maganar wahada, suka yi maganar haɗin kai, suka yi maganar ƙaunar juna, suka yi maganar cewa musulmi su zama abu guda. Su ne dai. Kuma shi Alƙur'ani ko kuma shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yiwu ba ka ce ka karɓi wani ɓangare kuma baka yarda da wani ɓangare ba. Ƙoƙarinsu da himmarsu su tara hankalinsu wajen ƙoƙarin haɗa kai, ba raba kai ba, wajen ƙoƙarin aiki tare, wajen ƙoƙarin kusantar juna, wajen fafutukar yaya za a yi tsarin da manzon Allah da sahabbansa suka rayu ya dawo ya ci gaba da jagorantar mu. Wannan shine wajibinmu na farko, in ma akwai wani abun daban, mu kwalla salati ga annabi da alayensa. A ƙarshe, a dai wannan ƙoƙarin maƙiyan na raba kai, to suna iya amfani da ƙabilanci, suna amfani da ƙabilanci. Kun san 'yan shekarun baya sai aka ƙirƙiri waɗansu mutane suka rinƙa bi suna kashe Fulani, suna ƙwace shanu, waɗanda aka kira su da ɓarayin shanu. Suka yi ta ta'asa, suka yi ta ta'asa. A wannan lokacin kafafen yaɗa labarai ko yaɗawa ba sa yi. Na san akwai wani da na taɓa ji yana bayanin abin da ya sa ya zama criminal. Ya ce wata rana ne aka je rigasu. Shi ba Fulatani ne, gidansu Fulani ne, suna da riga da shanu da yawa. Ya ce da aka je, ana zuwa waɗansu mutane kawai suka je suka buɗe wuta, suka kashe na kashewa, suka cinna wuta, wato suka cinna wa abincin mutanen rigar wuta, sannan suka kore shanu da dabbobi, sannan suka kore mata, suka tafi da mata da suka samu a wurin. Shi mai ba da labarin ya ce cikin matan da aka tafi da su, tun da shi ba a kashe shi ba, an daddoke shi ne, ya ce cikin matan da aka tafi da su har da matarsa. Shi matashi ne, bai fi irin shekara 25 zuwa 30 ba. Ya ce har da matarsa ta yi haihuwar farko da ɗan jariri a hannunta. Ya ce sai suka kwanto ɗan jaririn daga bayanta, sai suka ce masa, "Kai, wannan ɗanka ne?"
Sai ya ce eh ɗana ne, cikin kuka da bakin ciki. Sai suka wullo masa ɗan jaririn, sai ya cafe kamar yadda ake jiwo ƙwallo a tafe. Suka kora matarsa da sauran matan gidansu suka tafi da su daji. Sunan wa'annan mutanen barayin shanu. Kuma sai labarin fa kenan. To ana nan ana nan sai kuma aka bullo da waɗansu, su kuma sunansu yanki da nafin. Su kuma za su je gari su buɗe wuta su kashe na kashewa. Ko kwanan nan ma sun je wani masallaci suka karkashe mutane suna tsalla. Sun je wani gari suka karkashe mutane, suka kwashi wajen mutum 50, suka ce ba za su saki mutanen ba sai an kawo miliyan 50. Aka kai musu miliyan 30, suka ce ai miliyan 50 muka ce, ku koma ku ciko. Mutane suka koma aka yi ta fafutuka kafin su haɗa miliyan 20 ɗin da ƙyar suna zuwa sai suka ce ai mun yanka su, ku kawo. Shehu Ɗan Fodiyo, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wato wai shi dawo musu. Muka ce to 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 mun gane abin da kuke nufi, wato musulunci ne ya dawo muku kenan, kawai abin da za ku faɗa mana kenan. Saboda haka suna nan yanzu ba wai za su fara ba ne, amma sun fara. Sun fara kashe mutane a wurare daban-daban. Ko kwanan can akwai wata unguwa ana ce mata ko Gosane a Abuja, to nan ma an ta kashe mutane. Da an ga mutum sai a ce kai bahaushe ne, sai a kashe shi kawai. Ko kuma in mota tana tafiya a wasu wuraren sai a ce kai ku dakata, a tsaye da direba, a ce akwai bafulatani a cikin ku, in akwai sai a ce a sako da shi, sai a yanka shi ko a harbe shi. A daidai wannan yanayin kuma waɗansu suna nan har yanzu suna nan suna ta rigimar cewa bid'a ko sunna. Su a wurinsu su wancan ne jihadi. To gaskiyar magana su ma aiki ne aka ba su na raba kan al'ummar musulmi. Amma dunkulalliyar magana cewa duk wanda zai yi sharri ya yi, kansa zai yi wa. Mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi. Wanda ya ga dama ya ce mana 'yan shi'a, in ka ga dama ka ce mana ahlus sunna, in ka ga dama ka ce mana sufaye, oho maka. Masu wannan sharrin su ci gaba da sharrin su. Mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan musulmi. Za a ga ƙarshen nawa ne ne. Wal aqibatu wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Ƙarshe dai mun san cewa gaskiya ce za ta yi nasara. Ƙarshe adalci ne zai tabbata. Ƙarshe a wannan zamanin namu insha Allahul azim muna kusantar bayyanar ma'abocin zamanin, wanda da bayyanarsa ne adalci zai tabbata kuma zalunci ya kawo ƙarshe. Wannan shine dunkulallen kiran Allama Sayyid Zakzaki. Allah ya tabbatar da mu a tafarkin daidai. Allah ta'ala ya haɗa kan al'umman musulmi. Allah ya saka wa waɗanda suka yi ƙoƙari har wannan taro ya samu nasara. Allah ya saka wa waɗanda suka amsa kiraye-kirayenmu suka halarci wannan guri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da wayannan bayanai da muka saurara. So insha Allah kafin mu ci gaba da sauraron bayanai akwai tamsiliya za ta biyo baya. To sannan akwai bankir na Lado zai gabatar da wata muhimmiyar sanarwa dangane da abin da ya shafi al'amarin.
Kuma babu lokaci, Allah da ya koda kalmomi ɗaya biyu ne suka fito daga bakunan masu magana za su amfanar da mu insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama ɗin wajen yi ma'aini na katima ɗin da waɗannan kalmomi na cewa yayin da muka kasance muna bukukuwa domin murna da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta, muna da abubuwa da yawan gaske da za mu ɗauki darasi a cikinsu, kamar da dokta ya mana bayani dangane da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kamalarsa da cikarsa, wanda ya zama abin koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah subhanahu ta'ala da kansa ya shaidi manzansa da cewa wa innaka La'ala khuluqin azim. Kusan dukkanin abubuwan da za mu tara wanda malamai suka yi mana bayani a waɗannan taruka da aka yi na maulidi a ko'ina ne, shine bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan matsayi din yana samuwa ne daga cikar kamalar manzon Allah, don babu wani kamalalle kamar manzon Allah. To alhamdulillah, a matsayin mu na al'umman manzo wanda muke taruwa don ji irin matsayi na manzon Allah, me muka ɗauka darasi? Kamar da muke cewa wannan taron katima ne, to ya kamata ya zama cewa katima ɗin ba katima na taro ba ne, a katima ne na tattara dukkanin bayanan da malamai suka yi a gare mu na sanar da mu manzon Allah, mu ga me muka ɗauka a wannan siffa ta manzon Allah, ya za a yi wannan siffa ɗin ta ɗabbaƙu a tare da mu. Wannan shine wata natijar tarukan mauludi.
Take kashewa shekara da shekaru, wanda zuwa yanzu akalla ana estimating an kashe mutane da suka kai 62,000 ko sama da haka, wanda wannan ya faru ne saboda shiru ɗin al'ummar musulmi, hususan ƙasashen Larabawa, wadda da sun tashi sun haɗa kai sun yunkura, wannan kisa ba zai faru ba. Misali, Isra'ila nawa take? Ba sunanta ba ƙasa ba, sunansa wasu mutane ne a wani tsibiri aka kawo su da sunan gudun hijira, wadda kuma gashi da kawo su sun kama kashe-kashe na mutane, wadda insha Allah yanzu za mu kira wasu daga cikin matasa, mutum ɗaya zuwa biyu, su gaya mana adadi akalla wadda 'yan uwanmu Falasɗinawa aka kashe. Akwai matasa wanda adadin su ya kai, wadda za mu kira Sister Bismillah.
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suke yi mana na yara da ƙanana da mata. Sun kashe mutane sun yi 20,000 a yanzu, iya yara da mata. To da haka gaskiya muke kira ga yara da mata da sauransu. Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Free, free Palestine! Insha Allah, madadin matasa harka Islamiyya, muna masu jajanta ma al'amuran da yake shafuwan 'yan uwan Falastinawa da kuma 'yan uwa duka musulmi na duniya baki ɗaya. A wannan hali da ake ciki daga wannan hari na Isra'ila, an kashe matasa sama da mutum 18,000 a wannan yaƙi da aka fara, wanda kuma al'amarin ba wai iya sauran ɓangarancin Shi'a ne ko Sunna ba, kowa ya sa abin da yake faruwa. Da haka a madadin matasa muna masu barranta da tawaye ga wannan azzalumar gwamnati ta Isra'ila, kuma muna kira ga dukkan musulmi cewa su kaurace wannan azzalumar hukuma ko ce azzalumar gwamnati ta Isra'ila a faɗin dukkanin wani abu da ya shafe ta a wannan duniya insha.